Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Kun dai ji yanda muka karanto muku labaran da jaridun suka wallafa a wannan safiya. Yanzu kuma lokaci ne za mu shiga zagayen mu na ƙarshe tare da bakonmu, inda zai mana sharhi ko kuma in ce fashin baki daga cikin wasu manya daga cikin labaran da jaridun suka wallafa a wannan safiya. Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To barka dai Khadija. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba bakonmu ya shigo, muna kuma tare da shi, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda ɗan siyasa ne sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Hajji Umar.
To madalla, ya sanyi?
Alhamdulillah.
To madalla.
Khadija, anya Khadija tana jin
Me za ka ce? Ina jira in ji me za ka ce. Me za ka ce?
A babu abin da zan ce illa ki rinka shan shayi kaɗan.
To a Honorable, bari mu shiga, ina ga kamar yau muna da fafatawa sosai a cikin labarai, amma bari mu fara da batun tsaro ɗin nan. Shi kansa ministan birnin tarayya Abuja ya nuna damuwa. Shin shi ya kamata ya nuna damuwa akan cewa babu kayan aiki, ko kuwa ina ya kamata ya dora wannan laifi? Sannan ana ta cece kuce akan gwamnati ta fito ta ce 'yan matan nan da aka sako su na Bwari ba a biya kuɗi ba, amma su kuma a jiya sun wato kunyata jami'an inda suka ce a'a, sai da suka biya kuɗi aka sako su. Ga kuma maganar da ita Sanata Ireti Kingibe ta yi na wato yadda take ganin za a ɗauki mataki na shawo kan matsalolin tsaro a Najeriya. Mu fara da wannan ɓangare da yake na da tsawo kafin mu shiga wani ɓangare.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan kullum ina yi ma 'yan Najeriya matashiya tun da aka ba da ministocin nan. Na yi duk da na ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu lokaci kafin mu fara adawa, mu ga yadda ya karkata akalan gwamnatin shi. To amma mun ga abun baya ba irin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Ana kwan gaba kwan baya. Mun ga ministocin da cin hanci da rashawa ya dabaibaye su da su da ma'aikatansu.
Amma ya ɗauki matakai ai, ko mu ce yana ɗaukan matakai.
Ɗaukan mataki ba wani abu ba ne don ka ce a yi bincike. Dama binciken ne ya gano satar ai. Na biyu kuma muna jiyo shi yana cewa wai ba yawan ministoci ba ne matsalar. To sai ya gaya mana menene matsalar.
Eh, za mu zo kan wannan.
Sa'annan kuma na biyu, magana shi gwamnan, ministan Abuja na yake da yake cewa kamar bai gane yadda tsaron Abuja yake tafiya ba, ko ma'aikatan ne ba su da kayan aiki. Yau ne ya sani? An gaya mishi kare birnin tarayyan Abuja wasa ne? An gaya mishi zama ministan Abuja na kawai ka je ka rinka ta bukukuwa, kana ta shagalinka, kana ta tarurruka, kana ta fitar da maganganu na yadda za ka rusa mutane, yadda za ka rusa dukiyoyinsu da
Amma maganganun nasa akwai abin dubawa a cikin.
Akwai abin dubawa a cikin maganganun shi.
Rashin motoci.
Ban gane rashin motoci ba. Mota na hukumar birnin tarayya Abuja ta saya ta bani rundunar 'yan sanda na FCT Command? Wani kayan aiki ne suka tanadar musu? Kai daidai da mai fetur wannan da ake sakawa a motocin 'yan sanda, ministan Abuja bai tanadar musu ba kamar yadda ake yi a baya.
Aikinsa ne ya yi haka?
Kwarai kuwa.
Aikinsa ne.
Kwarai kuwa, shine chief security officer, shine abin da Hajiya Ireti Kingibe take faɗa, saboda ita ce sanatan Abuja, ita take zama da mutanenta, ita take jin korafan da yake faruwa. Kaga ne kowa ya tashi da Damuwan shi da korafin shi bai isa da shi ofishin minista ba, ofishin sanata Ireti da wannan rep, wakilin Ahmad Buhari ko kuma na Abuja South. Ka gane yayi, su ake tunkara, kuma kullum ana kai musu waɗannan korafan su gabatar ma da gwamnati, gwamnati ba za ta ɗauki mataki ba. Ka gane yayi, sun buɗe ofisoshi na sauraron bayanai.
Amma kwanakin baya gwamnonin Arewa sun koka akan irin wannan matsala da suka ce sukan ba da umarni, su ne chief security na jihohinsu, amma kuma in suka ba 'yan sanda umarni sai su ce sai sun yi signal, IG ya ce kaza, in kaza aka yi. Shi Wiken ne ya bambanta shi da korafin waɗancan gwamnoni?
Duba, kasan na sha gaya maka cewa shi fa ministan Abuja fa is a glorified commissioner. Ka gane yayi, kawai shugaban ƙasa ne ya naɗa shi ya duba mishi birnin tarayya Abuja. So kada ya sa kanshi a cikin jerin jihohi. Jihohin da suke cewa suna yi ma 'yan sanda magana, suna ba su umarni su Ba sa yi.
Ba sa yi.
Gwamna ba umarni ne yake ba ma ɗan sanda ba, haɗin kai suke yi su yi aiki tare. Idan ɗan sanda ya ce zai rinka biye ƙorafin ko kuma ya rinka yin abin da gwamna yake so, to anarchy ya zo, zalunci ya zo, rashin gaskiya ya shiga, cin amana ya shiga. Ai saɓawansu shine mu kuma alherin nan ne za mu gane akwai rashin gaskiya. Yanzu kamar tsohon gwamnan Zamfara da yake magana 'yan sanda kaza kaza, ai mun ga abin da yake kullawa da yake so 'yan sanda su bashi kariyan. Ya fa da 'yan sandan ba su bashi kariyan ba, ai kaga kowa ya gani. Duk gwamnonin da suke irin wannan korafan, idan ka bincika, suna so su haɗa kai da 'yan sanda ne su juya talaka, su murɗe ko su yi zalunci ko su yi kama karya, wadda su kuma za su nuna musu cewa su fa oda fa suna karɓa daga Abuja ne ba daga gwamna ba, gwamna ba oda zai ba su ba.
Wato wannan alkhairi ne Talaka.
Haɗin kai. Kwarai kuwa, alheri ne da ci gaba. Haɗin kai, ka je ka duba duk gwamnonin da suke haɗa kai da 'yan sandansu suna aiki tare, za ka ga wannan jihar tana zama lafiya. Amma duk gwamnan da ka ji yana fitowa yana sukar rundunar 'yan sanda, yana cewa ba su da iko a kansu, ba su da wani ne ba, da sai daga Abuja duk yadda, to dan sanda ne zai sa rayuwar shi online saboda gwamna ya yi amfani da shi ya zalunci al'umma?
Tsohon ministan sadarwa Pantami shi ya jagoranci hada wannan kuɗi miliyan 100 aka biya, amma a lokaci ɗaya Badaru, babban ministan tsaro, ya soki wannan lamari inda ya ce a daina biyan kuɗin fansa. Ma'ana yanzu idan aka kama ɗan uwanka, to ya za ka yi?
Malam Umar, Pantami kamata ya gwamnati ta je ta kamo shi, ɗaure shi ya kamata ya a gurfanar da shi a gaban kotu.
Saboda ya biya kuɗin fansa ko me?
Kwarai kwa, ina ya samu kuɗin? Waye ba shi izinin? A a tsaya mana da farko ma tukuna, sa'an nan kuma ko ma ba ba shi kuɗin aka ko ba shi kuɗin aka yi, ba kuɗin shi bane.
Ya ba shi ya
Waye ba shi umarni ya sa ya buga a shafin Twitter cewa kowa ya ba da gudunmuwa?
Eh, haka.
A ina ne kai a rayuwarka ta ban gane dan Najeriya ba? Lokacin da yana minista ne, ba zaluntar mu ba ya sa muka je muka yi rijista SIM ɗinmu, ya sa muka je muka haɗa SIM ɗinmu, layin da NIN, ya sa muka je muka yi BVN, aka ce duk za a haɗa akan wannan.
Ne
Umar, akwai waɗanda sun rasa account ɗinsu, akwai kuɗaɗe a ciki saboda wannan kimiyya da fasaha da Pantami ya ce ina zuwa mana.
Ai, amma Tsaro ne.
Wasu sun yi amfani da sun rasa layukansu wadda suke kasuwanci da su da wannan, ka gane yayi. Wasu sun rasa dukiyoyinsu, sun ma'amalarsu da 'yan uwansu ta riga ta yanke Saboda wannan tsari da Pantami ya kawo.
Eh, amma wai
Ina zuwa mana, har a zo kuma a ce har yau ana garkuwa da 'ya'yan mutane da 'yan Najeriya, a ce babu na'urar da za ta yi tracking ɗin layukan da Pantami ya ce mu je mu yi rijista, shine zai yaƙi ta'addanci. Saboda in ka buga waya ko idan suka bugo waya ko suka ba da account inda za a sa kuɗi, za a gano wurin da suke. Malam Umar, ka gaya min ina aka tun da Pantami ya yi wannan abun har ya gama minista, har wani ministan ya zo, sabuwar gwamnati ta zo, ka gaya min ta ina ne aka yi tracking yan kidnapping ko masu karɓar kuɗin fansa, a ina? Saboda haka wannan hakki da laifi, Umar, 'yan Najeriya sun rataya shi a wuyan Pantami. A kama shi a ɗaure, in rataya shi za a yi, a rataya shi, saboda ya zalunci 'yan Najeriya.
Da zai iya.
Duk abin da za ka yi, ka yi. Ina zuwa, Malam Umar. Duk abin da za ka yi, ka yi kishin ƙasar ka tukunna, ka gane yayi? Ka yi kishin al'ummar ƙasar ka tukunna, ka gane yayi? Ko gwamnati ce, za ka iya ka tunkari shugaban ƙasa ka ce mishi, ɗan ka daɗe, shugaban ƙasa, wannan tsari fa zai kawo matsala, ko kuma a mun yi wannan tsari fa, duk da haka akwai saura waɗannan masu laifin nan, mun kasa mu kama su. Ta ya aka yi ka kasa ka kama su? Ka gane? You improve your technology. Amma a ce a biya kuɗin fansa ko a banki, ko a cire kuɗin fansa a banki a kai, ka gane yayi? Kuma daga da waya ake magana, ka je wuri kaza, ka kai wuri kaza, ka kai wuri kaza, har a je a ba da wannan fansan. Wasu a ba da fansan a kashe mutumin, wasu kuma a ba da fansan a kawo maka mutanenka a galabaice.
To yanzu da ya ce a Daina biyan wannan kuɗin fansa.
kana neman kuɗin asibiti. Kuɗin fansa kan A daina shi, a daina shi kawai.
Ya za a yi?
Malam Umar, muna yara.
Yan bindigan su riƙa kashe mutane.
Bari in baka wani wannan ka gane. Duk kasuwar da bata da riba, me ake mata?
Cinta ake dainawa.
Masha Allah. Lokacin da ana yin armed robbery a Najeriya, lokacin mutane suna tafiya da kuɗaɗensu, saboda sai ka sa kuɗinka a banki a nan, ka je Lagos ka kasa cirewa, ka yi kwana da kwanaki baka samu kuɗinka ba. So mutane suna tafiya da dukiyarsu da kuɗinsu, su je su sayi kayayyakinsu su dawo. A wannan lokacin armed robbery, fashi da makami, shine order of the day a wannan lokacin. Da mutane suka daina tafiya da kuɗi, suka daina tafiya da daddare, night journey ko night bus, ka gane, tafiyar dare, mutane suka daina. Sai in za ka tafi, sai dai iya a kuɗin abincinka da kuɗin motanka, shi za ka riƙe ɗan larurarka, amma jarinka yana banki, kana zuwa ko transfer za ka yi ka karɓi kayanka, ka gane? In armed robber suka tare luxurious buses da Hummer buses da taxi da waye da irin da motocin da suna kan hanya a wannan lokacin, in sun tare su, sun caje su, da wasu da ƙyar suke samu suke haɗa ₦10,000. Da suka ga ba riba, me suka yi? Ba daina suka yi ba? Yanzu ga hanyoyin namun nan ba a ba, sai dai kidnapper. So shi ba kidnapper a mishi ta wannan ne. Oh, ka aka kama shi, ok, to shikenan, alhamdulillah, da Allah ka ajiye shi lafiya, ka rinka bashi abinci yana sha, yana ci yana sha, za mu waiwaye ka, shikenan, ka gane yayi? In ya maza kai, ku kai shi gona ya muku noma ya biya ku kuɗin. Ku ba manoma ba ne? Eh, wannan dan uwana na yarda, ku kai shi gonanku ya muku noma ya biya ku kuɗin. Duk yan iska ne, yan shaye-shaye, babu wani mutumin kirki a cikinsu.
Amma ni yana da ja a wannan magana.
Wani ja kike da shi?
Ina da shi saboda menene? Ai ka barin baka misali da a ce kamar rai yau, za ka ga akwai wanda akan ce jami'an lafiya ba su cika lura da na jikinsu ba. Saboda menene? Akwai emotions. To ka ije wannan a gefe. Nan za a zauna a ce an yi rasuwa, amma mene, zuciyanka ba zai taɓa yardan maka akan cewa nakan nan fa ya rasu ka rasa shi ba.
Saboda haka wannan uba uban kuɗin da ake ɗauka a je a biya wannan ransom ɗin, duk yanda za a yi a je a ɗauko a baya, duk farai ne ake yin ma. Ka gaya min ta ina za a kira ka, ɗanka tilo kwara ɗaya daga shi baka da komai, a kira ka a ce ka sai da gidanka ne ko motanka ka zo ka karɓi fansan ɗanka. A gani na ni, a tunani na, gwamnati ta kawo mafita, a'a, a nemi mafitan wannan abun, amma maganan a bar su da su bai taso ba. Har gara a ɗauki shawarar tsohon gwamnan jihar Kaduna da ya ce a haƙura da komai, a haɗa a bombing ɗin su duka, su ma su mutu, kowa ya mutu ya huta.
Kina ji ko? Na ji daɗin da kika yi magana me mafita.
Mafita ake nema, amma a riƙe zama ai bai taso.
amma Duk wannan dalilin da kike bayarwa ba hujja ba ne da za a yi dogaro da ita. Dalili ku shine, Malam Umar, mutum nawa 'yan kidnapping suka kama aka biya kuɗin fansan kuma suka kashe mutanen?
Eh, an ya faru da yawa.
Hatta a wannan ɗin ma ba su kashe mutum, ba su kashe ɗaya daga cikinsu ba, ba su gaya musu wurin da su je su ɗauki gawar ba. Kuma saboda abin da minista ya yi, a Minista Pantami ya yi, ya sa ma suka ƙara kuɗin fansan. So babu wani dalilin biyan kuɗin fansa. Mafita shine gwamnati ta tsaya ta samar da tsaro, ta sa ido, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake cewa jiya ne ko yake cewa ya kamata a samu na'uran tracking, ka gane yayi, na'urori wadda za a bi diddigi a gano waɗannan mutane suwa suke aikata shi, a rinka kama su. Mun yadda da wannan, ka gane yayi, dama haka ya kamata a ce yake. Amma wancan da ya je kashe biliyoyin, kusan biliyan 80 ne ko biliyan nawa ne, Malam Isa Pantami ya halaka a banza. A samu wani platform da za a rinka tracking waɗannan mutane. Idan za a yi kamar yadda tsohon Inspector General Police Sunday Arase ya yi, ka gane yayi, in kodake wannan ma Inspector General Police din ya yi waɗannan tactical squad din, ka gane yayi, wadda su aikinsu kawai ne, ba ruwansu da wanda yake kan hanya, ba ruwansu da tare mota, ba ruwansu da wannan. A'a, su ainihin 'yan garkuwa da mutanen, kidnappers din, su ne za su rinka nema. Sunday Arase ya yi shi a Edo State, kwana nawa, bai wuce sati 2 ba, gaba ɗaya aka kama su, aka ga waɗanda suke da hannu a ciki. Da akwai manyan mutane da suke da hannu a ciki, akwai manyan jami'an tsaro da suke da hannu a ciki. Amma wannan lokaci ai ya ceci Edo. Kuma har yau da muke magana, in ka duba kidnapping rate na Edo State, za ka ga ɗan kaɗan ne, bai da yawa, ka gane ai. So samar da mafita, wannan shine abin da za mu yi magana a kan shi, kuma shine abin da ya dace a yi, kuma shine ya kamata a yi dogaro da
Ba ma Malam Umar ba, Honorable, yanzu ina zuwa.
A Malam Umar ɗin dai.
A tsaya, ina zuwa. Yanzu a ƙara koma don ni Allah akan maganin tsaron nan ban ki ai maganan nan shi kaɗai ba, saboda menene? Shine abin da ya addabi yanzu ƙasa baki ɗaya. Yanzu a maganan nan da ake yi, ba fa yanda za a yi a ce kana kallon cewa babu wani na'ura da gwamnati za ta iya samu. Me yasa EFCC tana da mashin ɗin da idan aka zauna, mutum ya zauna a cikin shi, ana maka questions, ana maka tambayoyi, kana ansa ƙarya zai indicating ƙarya kake yi, kana faɗin abin da gaskiya zai yi alarm green, kore.
To shi ne abin da muka ce Malam Isa Pantami ya hallaka kusan 80 biliyan, bai yi wannan abin da kike faɗa ɗin ba.
sannan sai a ce an rasa yadda
Ko ba ki fahimta ba ne?
Me mafita a wannan abu?
Shi ne a samar da wannan na'urar da za a rinka nemo waɗannan masu garkuwa da mutane ana kama su. Ba sai sun yi garkuwa da kai ne za a kama su ba, kin gane?
Amma ko jari
Shi crime shi crime yana shi crime yana da history ai.
a wannan abu
Ka gane? Crime yana da history, ka gane? Bari in fara maka misali. A Zamfara State ake cewa akwai Buharin Daji. Daga Buharin Daji aka koma Bello Turji, daga Bello Turji aka koma Ɗan Ƙarami, Daga ɗan ƙarami aka koma wane ne. So kaga akwai tsarin su kansu criminals ɗin suna da nasu tsarin. Idan ka koma a kudu, misali, da lokacin da aka yi zamanin su Lawrence Anini, su Shino Rambo, su ya suke ce musu, manya-manyan 'yan fashin nan, ka gane, hatta da Evans.
Evans na baya-baya.
Na baya-bayan nan, ka gane, kaga akwai history. An san irin mutanen da suka yi kidnapping, an san irin mutanen da suka kashe, an san irin kuɗin fansan da suka karɓa. Ka gane, ba wai ba a sani ba. Aiki ne yanzu ake so a yi, a yi aikin mu gani, a ceci rayukan 'yan Najeriya, saboda yanzu babu jihar da take zaune lafiya, babu ita.
A duk Najeriya.
A duk Najeriya.
Ina ga mu je a takaici saboda yanayin lokaci, mu kalli wannan mukamai da ake ganin sun yi yawa na ministoci a gwamnatin Tinubu. Kai ma kana da wannan ra'ayin cewa
Kwarai da gaske, ba su da wani amfani. Ya za ka sa ministoci guda uku a tattalin arzikin ƙasa, kuma ka ce guda ɗaya shine coordinating minister? So taya? Ba abu ne mai yiwuwa ba. Ba gwamnatin da za ta yi aiki. A Amurka fa, na gaya maka, gaba ɗaya ministocinsu guda 16 ne.
A Amurka?
A Amurka. A special advisors na shugaban ƙasa gaba ɗayansu su 14 ne.
To akwai ayyukan ne a can ƙasar. A nan in baka ba da mukaman ba, wannan ya ɗauko nasa ya naɗa, wannan ya ɗauko.
So duk kuɗin mu sai ya ƙare a siya ma waɗannan sakarkarun ministocin, ya ake ce mishi, motocin jerin gwano, a saya musu bulletproof cars, a ba su kuɗaɗen 55 billion na kashewa, a ba su 8 billion na wannan, ya suke ce mishi, na palliative, su cinye, ba su taimaki kowa ba. Ka koma wurin 'yan majalisa, ka ga irin kashe kuɗin da suke da wadaƙar da suke. Ka gane? Ka duba yadda suka ƙara ma budget ɗin Najeriya, suka ƙara wani kutse a ciki, suka ƙara 1.7 trillion. Ka gane yayi? In ka dawo ka duba, sai ka ga gaba ɗaya kuɗin da Najeriya take samu na shiga da kuɗin da Najeriya take kashewa, ka gane yayi, sai ka ga gaba ɗaya babu hankali a ciki. Ya za a ce maka kusan 33% expenditure, kuɗin da gwamnati za ta kashe? Ka gane yayi? Sai ka dawo project, gaba ɗaya 50% gaba ɗaya an kasa shi, an kai waɗansu ɓangarorin Najeriya, an bar waɗansu ɓangarorin Najeriya da ayyukansu yake tafiya, an dakatar da shi, an tsaye da shi. Kuma ka zo a zo ana ce mana wai abin da ake yi daidai ake, bayan duk ɗan Najeriya ya san ba daidai ake ba. So tsoro za mu ji mu fito mu faɗi gaskiya cewa ba a yin daidai, ko kuma ita gwamnatin ɗaukanta za mu yi a bayan mu, mu goya ta, muna wannan ɗinta kamar ɗan reno? Haba, ai Najeriya ta wuce haka. Kashin Shatima a COP 23, a wannan COP 24 nan da aka yi a Copenhagen, da kanshi ya faɗa, ya ce Najeriya fa ba ƙasa ce matalautan ƙasa ba, mu fa ba muna da arziki fa. Ya ce Afirka fa tana da arziki. Ka gane ai? Amma me za mu yi da arzikin namu? Ya za mu fito da arzikin namu? Ya za mu sarrafa arzikin namu? Shi ne magana. Ba ka je ka rinka lafto ministocin da suke cin kuɗi ba. Malam Umar, idan ka ji kuɗin da ministoci suke kashewa a sati ko a wata, Malam Umar, sai ka kai su psychiatric hospital ka ce a duba su, anya lafiya suke?
Amma gashi mun ga yana ɗaukan matakai akan badakalar da wasu ministocin suke yi, har ma ya dakatar da mutum ɗaya, kuma yana bincike ma kan shi ministan cikin gida. Ina ga wannan kamar wasu abubuwa ne da ya kamata a yaba masa.
A'a, ina zuwa, an yaba mishi, ya dakatar da Betta Edu. Sai mu yaba ma Buhari da ya taɓa dakatar da Sadiya Faruk na sati 2 ta koma aiki.
A cikin su ya zamu wannan.
Iri ɗaya ba ne.
Alhaji, APC ba APC fa ba gwamnati ce ta 'yan Najeriya ba fa.
Kasawar ba iri ɗaya ba.
APC gwamnati ce ta mutane kalilan waɗanda suke sarrafa ƙasar su kaɗan, suke morar ƙasar su kaɗan, suka bar miliyoyin 'yan Najeriya cikin wahala, cikin kunci. Cikin lokacin Buhari, multidimensional poverty na waɗanda suka shiga cikin talauci tsundum mutum dubu miliyan 133 aka ce. A yanzu ƙididdiga yana nuna miliyan 180. So kafin gwamnatin APC ta ƙare zuwa 2027, ai duk irinmu da muke middle class, mu ma mun fada cikin 'yan matalautan, amma ba tsoron talauci muke ba.
Allah ya
Saboda mu 'yan Najeriya a shirye muke, mun tsare kan
Buɗe layuka da yawa.
Ta ai baka taɓo waɗannan ma'aikatu da aka kai Lagos ba.
Gaba za mu shigo saboda mun cinye, kai da Khadija kun cinye lokacin.
A'a, na gara a sa ruwa ruwa.
A yau.
Gara dai mu ɗauki lokaci.
To bari mu je gare ku inda za mu buɗe layuka don ba ku damar shigowa cikin shirin.
Ya samu ya sha ruwa.
Amma kafin haka, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora.
Honorable zai sha ruwa.
Dakace mu.
Good.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shirye ta.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun dai ji yadda tattaunawar namu ta kasance da Honorable Habib Gajo. A yanzu kuma lokaci ne da za mu buɗe muku layi domin ku shigo cikin shirin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To barkanmu dai, Honorable. Ina jin kamar ga kira na farko na shigowa, to ya kuma katse. Ga dai lambar.
Kin karɓi kuɗin ki a wurin Emefiele ba har yanzu suna nan a makale.
Ga kira na farko. Assalamu alaikum. Yawa, bismillah.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To Ado Oga Habu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
Masha Allah, ina ma abokiya aikin ka fatan alheri yanzu.
Ina godiya.
Tana jin ka.
To na ji kanun jaridu, kuma bako kuma yayi jawabi sosai, amma gyaran da zama bako zan farko zan fara ma bako gyara ne tukuna, Umar Gombe.
To bismillah.
Shi abinda Isa Ali Pantami ya yi na harkar tsaro akan yadda aka sami cewa an yi wannan abubuwa wanda za a gano mai laifi. Kana ji ko? Wata kan wannan system din yana aiki kuma yana kan yin aiki. Wata kan matsalar tsaro, ita gwamnatin tarayya ita ce matsalar tsaro a Najeriya, in ba ku san haka ba. Wannan system din da aka yi yana nan aikin shi, amma ba za a yi amfani da wannan system din ba ne, saboda duk abubuwan da za a yi, ina mai tabbatar maka a wannan system din da Isa Ali Pantami ya yi, duk inda aka kawo mai laifi ko kuma wanda ake so a gano inda yake, ko wayan shi tana kashe ne gabaki ɗaya, kai ko sim din line ne kaɗai a hannun shi, wallahi sai an kamo inda mutumin da yake. Amma gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa in dai har ta yi wannan system, ta tafi da wannan system din, hankalin 'yan Najeriya zai dawo jikinsu, za su tsaya zaɓi shugabanni waɗanda za su yi musu aiki wanda ya dace. Shi sanya wannan system ɗin ba zai amfani ba. Shi wannan tsohon minista ya yi aikin shi, kuma aikin shi ya tafi yadda ke son shi, aiwatarwa ne ba a yi ba. Dama komi da komi a ƙasar nan za ka ga cewa gwamnatin tarayya ta kawo abu ta ce a zo a yi ko a kafa doka, daga an kafa wannan doka, kwanan ta kaɗan ta ƙare.
To Dabai, muna godiya da wannan godiya.
Saboda haka gwamnatin tarayya ita ce matsalar tsaro a Najeriya. Ta tabbatar da cewa in dai tsaro ya a Najeriya, kada ka bari su ƙare da zalunci ba. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya.
To Allahumma.
Daga Abubuwa ba mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To ka ji gyaran da yayi, watakila za ka yi sharhi na sani akan wannan.
Sosai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake Umar Gombe.
To Allahumma amin.
Masha Allah, kana magana Suleiman Adebayo, mazaunin Durbi.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, kuma jaridar nima ta ɗau hankali na, wato yadda take magana yadda majalisu suke magana lalle ba za su aminta da irin yadda ake so a doke wasu manyan ma'aikatu, musamman na babban bankin tarayya ba da na kuma jiragen kasa a babban birnin tarayya Abuja a da su Lagos. To a Gaskiya dama abun da muke so mu ji, wato yan majalisun mu suna ƙoƙarin yi kenan. Ba zai yi ba a ce ana zaɓen ku a matsayin shugabanni wanda talaka suka aminta da su, suka zaɓe ku suka domin ku kare musu martabar su da kuma sauran abubuwan da suka kamata a cikin kasa. A ce irin wannan yana faruwa, ba ma jin wani bayani daga gare su. To dama abun da muke jira gare su kenan, mu je irin matakan su da za su ɗauka, ko kuma suna nan sun zura ma wato gwamnatin tarayya ido ta yi abun ta garama. To alhamdulillahi, wato irin Sanata Ali Ndume ya yi bayani, ya yi magana cewa lalle za a san irin matakin da za a ɗauka akan wannan al'amari wanda su ma ba su ba da goyon baya ba. Muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya taimake su.
Allahumma amin.
Duk sanatan da kaga yana kishin irin wannan kishi, to shine sanatan da ya cancanta a zaɓa, ba wanda za a zaɓa ba ya je ya zaunansa a majalisa, duk irin ballagaza da baddakala da za a aiwatarwa a majalisa ya zura ido kawai, sai dai an kasa ya ɗauka. To irin wannan shugabanci ba ma kaunarsa a ƙasar nan. Mun ji daɗi irin yadda suka nuna damuwarsu kuma ya nuna cewa lalle za su ɗau matakan da suka dace. Muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya taimake su, Allah shi zauna muna da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah shi tabbatar muna da mafi alkhairi a cikin ƙasar mu. Ku dace lafiya, daga Suleiman Adebayo Mazanin Kure.
To Suleiman Adebayo, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wa da Isiyaku.
Eh, bismillah, Isiyaku daga ina?
Daga Yola.
To Isiyaku daga Yola, muna jinka. Bismillah.
Eh, to abin da ya ja hankali na maganar tsaro. Shawarwari biyu na wa'annan mutanen suka bayar masu amfani ne ga tsaron kasa.
To wanne da wanne?
Batun a sai na'urori a yi amfani da shi, za su yi amfani. Batun kuma eh, to sai na'urorin kamar yadda na gaya ma, da kuma batun ita wannan batun da wannan matan ta faɗa. Iya da amfani. Na gani wani lokaci a sai a je a yi bombing wayannan mutanen, a madadin kashe mutanen da suke suna karɓan kuɗi, a yi bombing na wani lokaci ma yana da amfani. A yi amfani da na'urar wurin kamo su ma yana da amfani ga ƙasa.
To.
To shi ne na shawara inda gwamnati za su dubi abu biyu nan, to za a samu sauƙin tsaro a ƙasa.
Wato ya yi balance da abu. Allah ya saka da alkhairi.
Ya samu a ɗauka ciki.
To Isiyaku daga Adamawa, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke tare?
Barkanmu. Sunana Yakubu ne from.
Yakubu.
Daga Bashita, Kwara State.
Daga ina?
Kwara State.
Kwara, daga Kwara. To bismillah, barka da shigowa.
To, duk to local government.
Eh, mun ji ai, mun ji, bismillah.
Duk manyan mu harkan da suke yi mu talakawa, wallahi ba abun da mu talakawa muna jin daɗi ba. Saboda talakawa su yan manyan mu za ku kira mu mu yi musu zaɓe, mu gama musu zaɓe su wulakata mu.
To.
Gaskiya ne.
To mu ga mu nan ba abin da muke samu da manyan mu wallahi, amma dai duk da haka dai muna dai musu addu'a, Allah ya gyara da Najeriya, Allah ya gyara talakawa Najeriya. Saboda manyan Najeriya ma za mu yi musu addu'a, Allah ya gyara su kuma Allah ya shirye su.
Amin.
To madalla, to muna godiya ƙwarai.
Na gode.
Yawa, to bari mu je ga mai kira na gaba. Ina ga muna da ɗan takaitaccen lokaci ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya lau, dan Maliki, barka da shigowa.
Ya aiki, ya fama?
To alhamdulillah.
Ina gaida babban bako.
To yana jin ka, yana amsa.
Ina godiya, dan Maliki.
Da Malama Khadija.
Ina amsawa.
Bismillah. Bismillah, dan Malikin Pero, muna jin ka.
Ko layin na shi ya samu tangarɗa.
To ina jin layin nasa ya katse, ka sake shigowa idan ka a shirya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai a faɗaɗa.
Kai da abokin aikin ka Khadija, barkanku da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Umar Gombe, ba san me yake faruwa ne ce ga TV na ne ko abu ne, gashi dan hoto ta ga Alhaji Habibu Gajo yayi kyau, da ganin shi ma shi bai san ma Tinubu na mulki ba. Da ka ga shi ya koshi yayi kyau, amma kuma ni daga TV na ne murya baya fita, sai hoto kawai.
Oh, murya bai fita?
Eh, daga na kace na ƙara sacin gaji, amma dai murya dai bai fita.
Amma ga kada Khadija ga Habibu Gajo lafiya lau.
Eh, amma yanzu baka jin mu.
Ko dilli, Umar Gombe, ko dilli.
To ina jin daga wurin shi ne kenan ko?
Na ƙara sakin na ce to ba dai damuwa dai.
Eh, lalle. To gashi mu muna jin ka, amma inda za kana ji na da sai ka bada gudumawarka, a haka mutane na jin ka.
Ok, to shi kenan. Umar Gombe, da farko ina jinjina ga Alhaji Habibu Gajo irin ƙoƙarin da yake yi. Gaskiya tsakani da Allah, Alhaji Habibu Gajo, muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira. Irin lokuta ba lokuta irin wa'innan yadda kake zuwa kai fashin baki, kai sharhi, muna jin daɗi gaskiya tsakani da Allah. Kuma kai ɗan adawa ne na gaskiya, muna addu'a Allah ya ƙara basira. Kaga kun bambanta, shi Umar Gombe ɗan APC ne, Alhaji Habibu Gajo ɗan PDP ne, namu ne. Eh, ƙwarai kuwa. Farko kai tsaye, kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abasa.
Ke kuma yar APGA ce?
Kira waya daga jirgin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To madalla, barka da shigowa.
Saurara mu.
Ina son yi wa Alhaji Habibu Gajo ne tambaya ni kawai guda biyu ma ni in sauka.
To bismillah, yana jin ka.
Alhaji Habibu Gajo, dama tun farko ku kuna da mu da ku muna faɗin mu cewa mutanen nan akwai wasu aƙida, suna da wani target mutanen nan idan suka samu mulki. To Alhaji Habibu Gajo, gashi yanzu mutanen nan sun fara nuna abubuwan da muke faɗi ya fara tabbata. Za su kwashi waɗansu abubuwa a sassa na bankuna, za su ɗauki wasu wurare masu muhimmanci, za su mayar shi jihansu Lagos. Ni tambayar da nake son yi, Alhaji Habibu Gajo, ina son in tambaya, Lagos ita ne kaɗai jiha a Najeriya? Yanzu me yasa ba a kawo Kaduna ba? Ko in girma ne ba a kai Kano ba? Duk abubuwan za a ɗauka za a ce Lagos ne za a kai. Alhaji Habibu Gajo, ina son kai mu wannan fashin bakin. Sai abu na biyu, Alhaji Habibu Gajo, me kake gani a abin da ya faru a Plateau? Ga 'yan majalisa yau sun ce za su shiga majalisa dole da ƙarfi da yaji, saboda sakamakon rashin adalci ke ganin kotu ta yi musu, tunda kotun ƙoli ta ce abin da aka yi masa rashin adalci ne, saboda sun ba gwamnati da zarfi riƙe shi ne tabbataccen gwamna. Su kuma abin da ya shafi su shi ya shafi gwamna. Ga shi su an sauke su kotu su daga na ɗaya ne zuwa na biyu, su ko gwamna yana da kotu har zuwa mataki na uku. Ga shi sun ce ba a yi masa adalci ba, kuma alamomi na nuna haka.
Wannan tambayoyi sun yi ma'ana sosai.
Ya kake gani har yanzu akan shari'ar Najeriya? Wani lokaci kamar sun yi daidai, wani lokaci kamar suna yin tsirawa. Me ya za ka ce shi ma akan wannan? Da fatan Allah ya mai gida lafiya, Alhaji Awal Abasa fada daga birnin Zari, na gode, ku tashi lafiya.
Allahumma amin, Allahumma. To kaji tambayoyin nan, ina ga zuwa an jima za ka amsa mana su tare da jawabin da za ka yi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. To Dan Maliki, ka sake dawa.
Wallahi layi na ne yanke, Malam Umar Gombe.
Eh, haka mun fahimci haka ƙwarai.
Malam Umar Gombe, sunana Musa Abubakar Dan Malikin Firo daga jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki, barka da shigowa.
A zahiri na ji sharhin jaridu, kuma a cikin abin da kuka yi sharhi nake so na yi magana. Ina so in ma Malama Khadija gyara ne.
To bismillah.
Kuma an tabbatar da goyon bayana akan babban bako.
To.
Babu yadda za a yi a ce Malama Khadija tana da ɗanta ɗaya, yankin nafa sun ɗauke shi sun je jami'an tsaro su shirya za a je a yi bombing ɗin su, ta ce a je a kashe shi har da shi. Ko kaninta ko dai wani na kusa da ita, kasan wannan ba abu ne wanda zai yiwu ba.
Haka ta ce ai.
Haka na ce.
Kidnappers ɗin kenan.
To ai haka ta ce.
Shi ko kuma mutane ne, gwamnati ne ta kashe shi.
A'a, baka fahimce ni ba fa.
Bako da a bar su, Malam Umar Gombe, gara a bar su kada a ba su kuɗin, in sun gaji za su sake su.
Gaskiya ne.
Ya fi mafita, amma babu yadda za a yi ka ce wai a ba da dama a je, wallahi babu. Ko shi ɗan Rufa'i da ya bada wannan shawara, wallahi in an kama ɗansa ko matarsa ko kaninsa ko wani na kusa da shi, ba zai ce a je a bombin ɗansu ba. Gara a bari in su suka kashe shi, su da Allah. Amma gwamnati kuma ta zamo tana zuwa ta yi. To kenan abin da aka yi a Kaduna, menene yasa aka yi ta magangani akan abin da aka yi a Kaduna, cewa an yi ba a yi bincike ba, an je an yi bombin ɗin masu maulidi ne ko masu taron menene da aka kashe su, aka ce babu jami'an tsaron bincike da menene da na kasa da na sama da menene da sauransu. Ai an yi irin waɗannan maganganu. Magana a jiya bombin ɗinsu, wannan ba daidai ba ne. Gara ma a ce hana ba da kuɗin kamar yadda shi ministan tsaro ya faɗa. Wannan ina goyon bayan wannan magana, amma maganar cewa a jaya bombin ɗinsu, wallahi wannan ba shawara ne wanda za ta duk mutumin.
Amma ba abin da Khadija ta ce.
A abin da take nufi kenan.
A'a, bari zan yi maka bayani, bari zan ma bayani ka ji.
Abin da take nufi kenan.
Zan faɗaɗa.
Dan Maliki Eh, ka gama, Dan Maliki?
Eh, a dole sai haka ai, ku tashi lafiya, Dan Maliki.
To ka saurare ni, zan ba
Ba wani bayani da ya za ki ci aji a yi bandin mutane.
Assalamu alaikum.
Haka kawai a kashe mutane.
Assalamu alaikum, da muke tare?
Ai abinda maganar ta yake nufi kenan, ba sauraron ta ne ba yi ba.
Da wa alaikum salam.
Ni kaina ka sa ni gaba da adawa.
Yawa, barkan ku dai, ga wata akan layi, bari mu ji.
Fatan kun tashi lafiya.
To, lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Madalla. Kuna tare da Lubabatu Ali Kwango.
Lubabatu daga ina?
Daga jihar Lagos.
To, daga Lagos. Barka da shigowa, Lubabatu, muna ji.
Yawwa, barka. Gaskiya jawaban ku sun ɗauki hankali na sosai.
Allah sarki.
Ma maganar da aka yi akan tsaro. Gaskiya ya ɗau hankali na sosai.
Allah sarki.
Saboda haka nake muku fatan alkhairi sosai. Allah
To, muna godiya, muna godiya, Lubabatu.
Muna
Muna godiya sosai, madalla, madalla. To, ga wani a kan layi din, muna da dai takaitaccen lokaci. Wa alaikum salam. Eh, na.
Honorable, kai tsaye kuma tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa.
Barka da shigowa, SMB.
Honorable, da Allah, saboda abubuwan da suke faruwa na relocating din wato wasu ministry, department na CBN da aviation da Allah da annabi ka ɗan yi mana tsarin bayani akan wato equity da kuma wato diversity da kuma wato active justice system, criminal justice system. Watakila wa'annan abubuwan guda uku idan shugabanninmu na kowanne sashi za su gina a kansu, da za a samu daidaito a ƙasar har ma a yi maganin matsalar tsaro da abin da ya kamata haka. Ina ma kyakkyawan fatan alkhairi, a tashi lafiya. Na gode, SMB daga jihar Lagos.
To SMB, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina jin da kai muka kawo ƙarshen ɗaga layuka a cikin wannan shiri a wannan safiya. Honorable, akwai tambayoyin a faɗaɗa wanda suke kama da na Na SMB, eh, illa kawai shi ya ƙara da na Plateau ko?
SMB ba? Eh.
Yawa, ya ƙara da na Plateau. Amma mu fara warware wannan canza matsuguni.
To Waɗanda suka kira waya suka ba da gudunmawa, muna godiya. Wannan ya nuna alamar cewa suna fahimtar yadda al'amura suke tafiya a harkar tsaro. Ka gane yayi, don wadda aka haife shi cikin 'yan shekara 20 ɗin nan bai zai gane abin da ya faru a 90s, 80s da 70s ba. Ka gane yayi. So alhamdulillahi mutane sun fara fahimta. Dama shi ne babban makasudin cewa mu zo mu wayarwa da mutane kai, yawa su san menene demokradiyya, kuma menene manufar demokradiyya, kuma menene romon demokradiyya, kuma demokradiyya ita ce wadda za ta kare ƙasa da martabar ƙasa da rayuwar mutanen ƙasa, ka gane, akan dokokin da aka shimfiɗa kamar yadda SMB ya faɗa. A gurguje zan fara da na SMB saboda ƙarancin lokaci. Lokacin da General Murtala Muhammad ya yi wannan speech nashi na dawo da birnin tarayya Abuja, ya faɗa ya ce "Lagos will serve as a commercial nerve center." Ya ce Enugu and wannan ya suke ce mishi Anambra, su ma za su kasance wuraren da hada-hadar kasuwanci da arziki yake. Ya sake cewa Kano, Kaduna, ka gane yayi, a matsayinsu na manyan jihohi da suke tasowa da masana'antu da kasuwanci da shige da fice, ka gane yayi, na ƙasar nan. Idan ka tuna da akwai jiragen da daga Lagos sai a wannan suke zuwa Kano, kamar irin su KLM, kamar irin su Lufthansa, ka gane yayi, irin su British Airways da dai sauransu, da Nigeria Airways, manya-manyan jiragen daga Lagos sai Kano. Akwai jiragen da suke zuwa daga ƙasashen Laraba irin su Egypt Airlines, irin su Saudi Arabia Airlines, su Lebanon da wane ne, dukkan su A Kano suke sauka, ba sa ma sauka a Lagos saboda ba su da ma fasinjan Lagos. Ka gane yayi? Ya ce to gina birnin tarayya Abuja a tsakiyar Najeriya zai ba waɗannan jihohi dama, ka gane yayi, su rayu kuma su raya kansu. Abuja kuma za ta zama administrative center na ma'aikatan Najeriya yadda za a yi aiki. So an wayi gari an samu shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ɗauke NPA da Maritimes ne wanda suka koma Nimasa. Ka gane ai, suka koma Lagos. Dalilin da ya bayar, Dalilin da ya bayar an gamsu da shi, 'yan Najeriya ba su tada hankali ba.
Da ruwa.
Ka gane ai, wannan Central Bank da FAAN, ma'aikatar jiragen Sama, ɗauke su, har yanzu gwamnatin bata fito ta yi ma 'yan Najeriya bayanin cewa ga dalilin da ya sa muka ɗauke su ba.
sama. A ta yi bayani akan CBN mana, ta ce cunkoso ne.
Wani cinkoso?
Yayi yawa.
Akwai kafin a tashi a Lagos ba, akwai head office na Central Bank a Lagos, a Tinubu Square, Broad Street. Ka gane ai, mun san wurin da yake, kuma har yanzu yana nan, kuma har yanzu ofisoshin suna aiki. Ka gane ai? So wani cunkoso ne? Babu wani cunkoso. Wannan ba dalili ba ne. Su fito gaskiya su faɗi manufarsu. Shi ne gaskiyar magana. Ka gane ai? Demokradiyya ne, ku faɗi manufofinku, 'yan Najeriya su yadda ka su yadda, wannan wani abu ne daban. Yadda Obasanjo ya faɗi manufarshi an yadda, yadda Murtala ya faɗi manufarshi an yadda. Ka gane ai? So ba a zo a gina birni kuma a zo a sake koma. Kuma dalilin da yasa aka ce an ɗauke a ɗauke birnin tarayya ta dawo Abuja daga Lagos saboda cunkoso ne, a dalilan da gwamnatin sojan wannan lokacin da baya.
Za a sake
Kuma a ce ya Abuja ta zama ta samu cunkoso kuma su koma Lagos, akwai lauje cikin naɗi a nan. Sai maganar a faɗaɗa. Alhamdulillah, mun ga yadda kotu ta bada hukunci. Ka gane yayi, duka abin da ake magana a kan shi, mutanen da aka zaɓa. Ka gane yayi, mutanen da aka zaɓa. So idan ka zaɓi mutum, misali 'yan majalisar Plateau, yadda aka zaɓe su haka aka zaɓi gwamna. Ka gane yayi, yadda aka zaɓi shugaban ƙasa haka aka zaɓi sanatoci da 'yan majalisa.
Amma wata tana
Ka gane yayi, ya za ka ina zuwa mana. Kaga wannan shine abin da muke magana. Da zai yiwu a ce wai pre-election matter da an ce ba ruwan tribunal da shi. Ka gane yayi, wato
Inda aka
yi a kafin zaɓe bai kamata a dawo ana yin shi a kotu ba. Ka gane yayi, abin takaici ne a ce appeal court ta ba da irin wannan hukunci, Supreme Court ta zo ta ƙayyata ko kuma ta tada wannan hukuncin da suka bayar cewa ba adalci ba ne. Saboda haka sun mai da waɗannan gwamnonin da aka zaɓa ɗin. Hatta Abba Kabiru Gida Gida da aka rage mishi, aka yanke mishi ƙuri'a, shi ma cewa aka ce a dawo da ƙuri'un, nan gaba a daina cire ƙuri'an da INEC ta bayar da kuma returning officer ya yi declaring. Ka gane ai? So saboda haka 'yan majalisar da appeal court ta cire, ta musu adalci, ta musu zalunci, ta zalunce su, ta cuce su, kuma ta cuci jam'iyyar. A wannan ai is subject to review. Ai ya kamata a yi review wannan magana.
Amma su jira mana, maimakon su ce sai sun shiga majalisa sun ci gaba da aiki.
Kwarai kuwa, siyasa ce, zaɓaɓɓu ne.
Suna da gaske, suna da damar da za su.
Kwarai kuwa, suna da dama tun da kotu ta yi contradicting kanta. Wannan shine maganar a faɗaɗa. Ka gane ai, kotu ta yi contradicting kanta, saboda haka waɗannan 'yan majalisa suna da 'yanci su je su sa kansu a cikin majalisa, saboda zaɓen su aka yi wakiltar mutane.
32 kenan, tun da aka kore su wasu aka kawo.
A wancan ɗin za su kora su yayi. Ka gane ai, ya wanda bai ci zaɓe ba, A yanzu ya zauna kan kujerar ka ya ce shi ne wannan. Malam Umar zai yi
Rigima kenan, dole sai da sun shiga wannan majalisa.
Bari in gaya maka, babu abin da yake karar da rigima irin rigima. Rigima ce take karar da rigimar ai. There is no peace without violence, there is no violence without peace. Ka gane ai? Dole sai an kara. Ka gane ai? Haka haka abin yake.
Khadija ba ta yi Wannan
A ita ce, ai ita Khadija ka bata yanzu, tun da ta ce ma, tun da ta ce a ita yanzu Khadija, tun da ta ce a ɗauki jirage da mai matuki da mara matuki a je a yi bombing a tsaya mana,
Babu isasshen lokaci, amma rabin minti ɗaya, amma dai ba haka ta ce ba.
Ba haka na ce ba.
To me take nufi?
Ina magana.
Ina zuwa mana. Ai abin da take nufi shine abin da 'yan Najeriya suka fahimta. Ka gane ai? Shine Haka na magana yake, ba haka hali na yake ba.
Haka halinka yake? Masu kallon mu, za mu naɗa tabarman shirin.
Eh, kwada ki naɗe, karki ƙara jefa kanki a cikin
Wala ga fita hanya.
Wai Emefiele ya mayar miki da kuɗin ki?
Ban san an yi ba.
To yana nan a kotu ai, ko a prison.
Bismillah, na ɗaya mana tabarmar.
Jama'a masu kallon mu, ina fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wanda safiya, inda muka karanto muku labarai da jaridu suka ruwaito, sannan kun ji sharhi da fashin baki da sharre-sharren da Honorable ya yi. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na sharhin jaridu a wannan safiya. A madadin ni Khadija Mahmud da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu wato Honorable Habib Gajo da kuma sauran ma'aikatan, musamman Mr. Suleiman Hassan da Pamela wanda suka naɗi shirin, yayin da Gerald ya sada mu da ku. To a madadin su duka muke ban kwana da ku, mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci dangane mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.
Wato.